Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A daidai wannan lokaci ƙasar China da Iran da Rasha da Pakistan na yin wani meeting na meeting ɗin sirri, wanda hakan na iya yiwuwa ya zamanto a fitar da ƙasar Indiya daga memba ta BRICS, saboda suna da tabbaci duk wani bayanan sirri da suke tattaunawa Indiya ce ke kawo musu ƙalubale, wanda hakan shi ya bayu duk sirrin da suka tattauna ƙasar Indiya yana kai ma Amurka, Amurka ita kuma tana kai ma Israel. So shi ne dai daga ƙarshe dai sun yanke shawarar su tattauna akan wannan mataki. Wataƙila dai za a fitar da ita gabaki ɗaya dai a wuta, kuma wannan shine a'ala, saboda ƙasar Indiya ta kasance ƙasa ta biyu bayan Isra'ila wajen Yahudanci. Yahudawa ne waɗanda a duniyan nan ba abin da suka tsana irin musulunci da al'umman musulmi. So Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Watan a channel ɗin Yedioth Ahronoth ne na ƙasar Bani Yahudu, inda yake faɗa cewa a ministrin tsaro, ministry defense officials sun tabbatar da cewa jirage marasa matuƙa, ɗaruruwan jirage marasa matuƙa na ƙasar Bani Yahudu sun yi ɓatan dabo a nan a ƙasar Jamhuriyar Musulunci, wanda wannan rahoto an tabbatar da cewa jirage ne masu ɗimbin yawa. Sannan a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓo waɗannan jirage, wasu sun lalace, wasu kuma lahiya lau aka kakkaɓo su aka a'aje. Sannan a halin yanzu ga dai ƙasar Jamhuriyar Musulunci na nan na bunƙasa wannan kimiyya ta ƙasar Bani Yahudu, saboda yaƙin da za ta yi na gaba za ta maidodo mata da wannan kaidi nata na drone ya yaƙe ta. Ta ƙera abu, kuma Jamhuriyar Musulunci za ta sarrafa wannan abun ya zamanto shine ajalin ita ƙasar Bani Yahudu. Watan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ni ina cikin masu ra'ayin samsam bai yadda ba da gasgatawar da Amurka ta ita ce wai B2 bomber ya shiga har cikin ƙasar Iran ya kai hare-hare. Ban yadda da wannan ba gaskiya, wannan ikirarin ban yadda da shi ba. Abin da dai na fi yadda da shi shine B2 bomber ya je kusa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ya yi ta kitsa hare-hare, yana saka rocket rocket zuwa inda suke so, wanda kamar wancan attack da aka kai wanda Iran ta yi True Promise 2, the same haka nan suka yi mata, suka yi ta kai bama-bamai a nan ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana kaɓewa, amma ba jirgi ko ɗaya wanda ya iya keta sararin samaniya. Ta sukan zo ne cikin sararin samaniya a ƙasar Iraq sai su yi ta kitsa makamai. To dai a halin yanzu ga dai ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta ƙara sarrafa wannan drones ɗin, jirage marasa matuƙa na ƙasar Bani Yahudu, kuma za ta yi amfani da su wajen kitsa hare-hare gare su. Allah ya ba su nasara.